Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala yana buga wani misalai don mu gane aikan da aka aiko manzon Allah da shi, a yi imani da Allah, a yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan kusa Allah ya buga misali da wallah masalan wadda maulukan aka yi wallah masalan rajulai, wannan kuma da wallah masalan qaryatan kanat aminatan. Allah ya buga misali wa wata alƙarya kanat aminatan, ita wannan alƙarya da tana cikin aminci, mutma'innatan, tana cikin kwanciyar hankali ba tashin hankali. Kana ya ya rizquha ragadan min kulli makani, kuma arziki daga ta ko'ina yana zuwa mata da yawa ita wannan alƙarya. Fa ga billahi, amma kai sai ta kafirce ta butulce wannan ni'imomi da Allah ya mata. Me yasa sakamakon kafircewa? Fa za ka Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun. Sai Allah ya ɗanɗana mata riguna wato na yunwa da tsoro don me? Don mummunan aikin da suka zamanto suna yi. Ga shi dai ba kira sunan gari ba, amma daga ji kamar da Makka ake yi, ba kama sunan garin ba, saboda garin Makka gari ne wanda Allah ya mai da shi hurumin haramin Makka, wato wajen da aminci. A hukunci waje ne da koda wani wanda ya kashe maka mahaifinka ne, kana ta nemansa, kana ta nemansa, baka gan shi ba sai a Makka, to ya tsira saboda aminci, saboda amincin wajen. Kuma mutma'innatan, Allah ya hana, ya kiyaye Makka ba yanda za a yi a haɗo a ɗauko yaƙi a duba Makka a iya shiga, a iya shiga cikin magari. Ya ishe ka dai Shekara ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani kafiri ya ɗauko tawagan yaƙi zai zo rushe ɗakin Ka'aba saboda isa ma giwaye a zama wani nasu. Don a wani aka ce wata an shirya yaƙi sosai, amma da suka zo ba mutanen gari duka suka bubbuya. Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi cikin kame su mutanen Abraham sun kama dabbobinsa, sai ya zo ya nemi cewa a mayar masa dabbobinsa saboda haiban jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tare da shi. Abraham da ya hango shi ya ce wannan mai zuwa da zai nemi in fasa rushe ɗakin da na fasa na goma saboda haibansa. Da ya shigo, malaman tarihi suka ce yana zaune a kujerar sarauta, to wai sai ya ji nauyin ya shi Abdulmutallib ya zauna a ƙasa, shi kuma yana sama, kuma ya yi kishin cewa ya dora a cikin kujerarsa na mulki kamar sun zama ɗaya kenan. Da haka sai dai shi ya sauko suka zauna a ƙasa tare da shi. Amma da ya zo magana sai ya ce, me ya kawo ka? Sai dabbobi na ne yara da suka kama na so a bani kayan. Ya ce a'a, amma ka sani ni da zaka ana na baka abin da za ka roƙi in koma in fasa rushe ɗakin da na fasa. Ana maganar rushe ɗakin ku na tarihi, kai kana maganar ƴan dabbobinka. Ya ce dabbobin su ne nawa, ɗaki kuma akwai mai shi zai kare ɗakinsa, in dabbobin su ne nawa. To shi ne ba Allah ya aiko kai da rabi suka yaƙi wannan wanda ya zo yaƙi ɗakin ga wannan ya ƙara wa garin martaba cewa a'a, garin da Allah ma yake ije masa yaƙi. To shi ne Allah ke karanta wa kafiran Makka cewa su nuna ni'imomin da Allah ya musu ba. Wannan garin Allah ya mai da shi wajen aminci, Allah ya hana murma'ina wato zaman lafiya a garin, kwanciyar hankali, ba ka tsoron wani abu zai zo bai far maka a gari. Kuma ya ce ya yi kwano ragadan min kulli makani, kuma ga arziki ta ko ta ina. Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu yake cewa wato taron Makka, Makka ce kawai take tara jama'a irin wanda take tarawa. Amma kuma a tashi daga taron kaga abinci ana zubarwa an ci an koshi an bai. Ana tararraki, gaji an ce an yi Olympic a wani waje, gaji an ce an yi taron kaza, amma sai gaji an ce maka hotel hotel sun kasa, ko ruwa ya yanke sama da yawan jama'a a bar taron Makka. Taron Makka na miliyoyi za a taru, amma kuma ko ya ce ko haka zubar kowa ya koshi. Saboda wannan nima da Allah ya wannan gari. Kuma gari ne wanda ba sa noma, amma kuma ga abinci. Kuma duk abin da kake jin labarin sa a duniya, in ka je Makka sai ga an kawo shi. Min kulli makani an kawo komai ga shi nan an same shi a gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fatu Makkata sai ya huduba, ya to jama'a, wannan gari ba Allah ya haramta yaƙi wannan gari Ni kaɗai Allah ya ba wa izini nema na wannan yinin, Allah ya ba ni izinin. Tunda na gama ta koma kan wurin da tashin duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wannan nima da Allah ya musu, fa kai bi alhamdulillah. Sai da ka ce wannan nima ni da Allah ya mata. To bai hana don inda ta kafirce sai Allah ya ɗanɗana mata ba za ka Allah wani ba ta juyi, Allah ya ɗanɗana mata yunwa. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira suka ki wanda ya sai musu addu'a, ya ce Allah ka jarrabe su da irin jarrabawan yunwan da kawo lokacin da Yusuf. Aka yi yunwa a Makka, suka cinye kai har kare sai da aka ci a lokacin saboda yunwa. Sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a sannan aka ɗauke yunwa sallallahu alaihi wasallam. Wal khawfi, kuma tsoro ya zama suna cikin tsoro saboda sun kiso a imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum suna tsoron cewa kar a kawo su hari, kar rundunar manzon Allah ta kawo su hari. Ya ishe ka dai da aka zo Hudaybiya ma sai da manzon Allah ne ya ce a je a ce musu za mu zo ibada ne, kar su gan mu a garin su yi tsammani mu zo faɗa ne. Aka zo mata makata kuma Allah ya ƙwace garin gaba ɗaya don ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ba mai cewa in ba manzon Allah ba ko bi a dole sallallahu alaihi wasallam. Dan da ya shigo gari da daddare ne aka zo shiga Makka, sai ya ce ba za mu shiga da daddare ba, mu yi kankan a bayan gari mu shiga da ganin ido sallallahu alaihi wasallam. Yadda kowace jama'a kuma su hura wuta a inda suke don aka cewa mun cika duniya. Sai ya zama bayan mai kowa ya go bayan Makka, haske ya cika bayan Makka. Sai tsoro, a'a, me yake faruwa, me yake faruwa? Shi ne shi Abu Sufyana, shi sai ya fito ya ga me yake faruwa. Shi kuma Abbas baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ya kama shi, ya ce mutanen Makka nan mutanen mu ne, garin mu ne, dangin mu ne, wanda ba su shawara ba su yi faɗan nan ba, gurin zo su tuba, bari ne in ba su shawara zo su tuba. Shi kuma Abu Sufyan ya fito neman da yake faruwa, gari ba lafiya. Sai suka haɗu a hanya, wannan na ce Abul Fadl, wannan na ce Abu Sufyan, Abul Fadl, Abu Sufyan. Sai shi Abu Sufyan ya ce mai Abbas, shi da Abul Fadl kenan, ya ce me nake gani a bayan nan ne? Ya ce sojojin manzon Allah ne. Kowa da ka gani a nan ya fi burin mutuwa a kan rayuwa, kuma gobe garin ku za mu shiga. Eh to ka bani shawara, me ya kamata a yi? Ita sai tuba. Sai ga tsoro ya zo. Ba ko da suna cikin aminci, yau wani tsoro, na wani ga cikin ya rasa Allah, Allah ya ji wani tsoro. Ya ce kai dai mu je tukuna kai ka fara tuba. Ya roki Abu Sufyan, suka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko abun mamaki, akwai ƴan zama a gidan manzon Allah a lokacin, shi ne jagoran gaban Makka a lokacin, amma kuma annabi yana auren ƴarsa Ummu Habiba tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don da suka razana za a mutu Makka da su yi laifi, suka ji tsoro. Shi sai ya je Madina don ya ba da haƙuri, ya ji ana shi zuwa garin su. Da ya zo sai ya fara da gidan manzon Allah wajen ƴarsa. Yana shiga shimfiɗan manzon Allah na shimfiɗe, zai zauna sai ta naɗa shimfiɗan. Ya baiwa Allah, ba ko in ya zo ana masa shimfiɗa, amma ni na zo ana naɗa shimfiɗan. Ya ce, eh baba, shimfiɗan manzon Allah ne, kai ko najasa ne, ba za ka zauna kan shimfiɗan manzon Allah ba.
Ce to sannunki, wato ke yanzu kina so kowa ya dawo ya bi siyasar mijinki ko? To bari ki gani, ni in na koma ba sai na sake wa dodo yanka sabo don ki san cewa ba fasa. Sai ya ce mata to ga abin da ya kawo shi. Ya ce a'a, ba wannan ai maganar maza ne, kowa ba shiga maganar maza. To dai sai maka mun ba gaba ɗaya garin bai masa yadda yake so ba. Don da ya yi zo Umaru ba, Umaru ya ce wane, ai wallahi ni da zan sami ilimi ko ni kai zan zo yayi ku. Shi sai ya ga masa haka. Da dai tsoro ya zo ke. To yau ba gashi manzon Allah ya zo ƙofar gari, an kawo shi, an tago shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne yake masa, Abu Sufyan, yanzu baka san Allah Allah ba ne, dodo ƙarya ne? Yace wallahi Allah kan Allah dodo ƙarya ne ya rasu. Kullum muna karawa da kai, amma kullum kai da nasara. Ai Allah ne gaskiya. Da a ce dodo ma wani abu ne, ai ya kamata wata ran mai nasara ba, amma kullum ba kai da nasara, lalle Allah ne gaskiya, Allah ne gaskiya. To baka yadda ni manzon Allah ba ne ke wannan ne. Amma sai da kai ka Allah za su kashe ka. Amma a lokacin imani bai shiga ba, ya ce wannan kan annabi ya lokaci ka kwana da shi, gobe ka dawo da shi. Ya gaya wa Abbas. Ya sake dawo da shi da safe, annabi ya sake yi ta masa. Abu Sufyan, yanzu baka yadda Allah ne gaskiya da ƙarya ne? Yace wallahi Allah bai ce gaskiya da ƙarya ne. To baka yadda ni manzon Allah ne ke wannan kan irin da jiya. To har yanzu ne kenan ana neman yadda za a yi imani ya shi. Manzon Allah to sai ya ce ka je ka tsaya da shi da garin sunan Allah. Sannan ne fa Abbas suka tsaya da shi Abu Sufyan. In wannan ruwa ta taso da tutarta da jagoranta, shugabanta, sai ya tambayi Abbas, wannan ba zuwa ne ne? Da wannan kabila kaza ke nufi, shugaban zuwa ne, me ne tutar zuwa ne? Ya ma yi wa lau, ya zama da su. Wannan ya zo da su har manzon Allah da kansa ya kawo nan ga sai haiba ta buga shi. Ya ce kai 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 wannan ba. Ya ce wannan mai gidan ke shugaban ta ne ke gaba Alaihi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai kai kai, amma lalle mulkin dan na maka da ya yi ba. Ya ce kai ba mulki ba ne, annabci ne. Sai ya ba shi ga lokaci. Sai ya fi lokacin ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi gari. Me riƙe tutar? Wanda Allah yana cewa ai yau yau barka, yau ranar ɗaukar banza, a yau sai kun gane ku. Ai annabi yake ku ba da tuta a hannunsa, ku ba wani wanda zai rinka cewa a yau yau barka, a yau yau barka, yau ranar tausayi ne, yau ranar tausayi ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ba shi gari. Manzon Allah ya ce ba duk wanda ya kulle gidansa ya tsira, duk wanda shi ya Ka'aba ya tsira. Shi ma Abu Sufyana an ba shi namba, haka dai shi ma duk wanda ya ga Abu Sufyana shi ma ya tsira. Manzon Allah ya zo, Allah ya ƙwace da gidanka a hannunsa. Lokacin da Allah ya ba shi izinin kira, ya hausa ma ya kira su, ya wani kula da sun ta suka ki, da yau ma sai ya sake irin wannan kiran. Suka taru, ya to ko mutanen Makka, kun san dai ku ga abin da kuka bi. Yau ni kuwa Allah ya tattara ya danka ku a hannuna, ma za ta rauna anni fa'ilun bikum. Me zai gani zan yi ku kuma? To shi Abbas ya ba ta tuba ne kawai magani yau. Eh, alqurba alqurba ya Rasulullah, alqurba alqurba ya Rasulullah, abu kare abu kai marwa ne farkadi. Ne yanzu da wannan kulaka. Ne maza wannan lokaci ba yau ne kadai, wannan lokacin ne kadai Allah ya halarta a kai hari Makka. Kuma an gama daga yanzu har tashin duniya Allah ya tabbata huruminta. Sai Allah ke karanta mana cewa nan sun yi mutunci ga abin da ya same su, kuma ana gaya mana ne ba Allah misali ya buga mana. Ashe ana gaya maka ne ya kai ne ji duk wani abin da kake gadara da shi ba ka kai Makka ba. Garin da aka gina wa wannan ɗaki, garin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, garin da maqam Ibrahim yake, garin da Safa da Marwa yake, garin da yake da Zamzam. Amma da suka kafirce wa ni'imomin Allah, bai hana Allah ya ɗanɗana musu abin da ya sa musu ba, to kai ka yi hattara. Za ka gode wa Allah ni'imomin da maka, ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da Allah, ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gode wa Allah don ka samu ka tsira, ka ji dai Makka ma da suka ki imani ga abin da ya same su, balle kai ka ne kake. Allah ya kiyaye. Duk dai wa'azi ake mana, musamman irin ƙasashen irin wannan abubuwa izina ne. In ana karanta Qur'ani, in ka ji an faɗi wani tarihi, to kai mai ji yanzu da kai ake, kai da kake ji da kai ake. Irin abubuwan da ake ciki a ƙasar mu na rashin zaman lafiya, rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, wani abu sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna yi da yan uwa haka a tafiye da haka. In ce ƙasar na abun mamaki, sai ka yana kukan yunwa ga kuma abinci. Za a ga tirololi cike da abinci. In ka je kasuwar ƙauye ga buhuna a cike, kaka yi nisa nan lari sai ne ko hanyar ba su rafi ran kasuwa sai an kasa wucewa ba hanya, an cika da kowane abinci, amma ba a cewa yunwa yunwa, ga abinci ba domin yunwa ba kuma ga abinci. To sai mu tuna cewa ai da ba haka ba ne. To me ya kawo wannan ne? Rashin gode wa Allah kenan. Ba gode wa Allah ba. Godiyar Allah ne yi duka illa man rahima rabbi. Yanda muka faɗa kwanakin baya, a gode wa Allah da zaki, a gode da zuciya, a gode da gaɓoɓi. Wani zuwa suka yi faɗa da Allah ma, da a ƙasar nan, musulmi a ƙasar nan yana tsammanin da wani mai sallah zai kama sunan Shehu ɗan wani ya batunci saboda jin girman abu, zai yi tsammanin sama da ƙasa su haɗe. Amma yanzu ba shi ba, mai gidansa shi da alƙalin Jilani ba bari ba. Shugaban su gaba da Shehu Tijjani ba bari ba. Ashe an kafirce ne da Allah ya yi. Da haka kenan in ana so a koma sai an babbar irin wannan din ba. In ana so bayan da muke da tsira a ƙasar nan ya dawo ba, to a gyara. A yi ta gode wa Allah, a daina zagin waliyan Allah, a daina batunci wa sahabban manzon Allah. Balle manzon Allah da kansa ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ana gani lokacin da ake yin na waliyan, abin bai kai haka muni ba. Da aka ba taɓa sahabbai abu ya ƙaru. Ai tun da aka fara kaiwa kan mai gidan da kansa, an ga da abin ya zama kuma. Ko ina ya rikice, komai ya rikice. Saboda Allah yana kishin Annabi Muhammad. In kana son zaman lafiya da Allah, ka zauna lafiya da Annabi Muhammad. Wannan shi ne komai. Da haka ne wa'azi ake mana ga Makka ma ta kafirce, ga abin da ya same ta.
Saboda haka mu ma in mun tuna da yadda ƙasar mu take da zaman lafiya, in ka tashi tun daga Ilori kai yo har Maiduguri, ba ka tsoron komai a hanya, hankalinka a kwance da ta ko take yi. Har da ke gawa ɗan uwa kwanakin baya daga Ilori, da yake na zama Ilori, za mu kai ƙarfe 10 na rana a Ilori, amma muna sa ran za mu zo Kaduna ko tafsiri shi bayan nasa 10 kan rana muna Ilori, amma muna sa ran za mu taso mu zo Kaduna ko mu kawo tafsiri da mu, saboda hanya lafiya. To me yake abubuwa taɓa Allah da aka yi? An kafin ne Allah. Saboda haka a dawo a gyara. Allah ya saka wa da alheri. Sai ga ba don ma Allah ya sa akwai masu yawan zikirin Allah a ƙasan, masu yawan karatun Qur'ani, masu yawan addu'a da salloli ba, da abin ya ji haka. Sai na kamar wasu na zuwa wuta, wasu suna zuwa ruwa. To Allah ya sa masu ruwa su ne ya masu wuta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dage mu koma wajen Allah da addu'a, mu taimaka Allah, mu taimaka Allah. Da Allah masu zagin waliyan nan, shi da sai kasan da Allah su gani. Masu zagi sahabban nan, dan Allah su yi tausayin kansu bari. Balle masu manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imani. Don dai Allah ne ke buga wani misali, don dai ka ji, ka yi amfani, ka ji ka gyara. Kuma kowa shi ma tsakanin da Allah shi ma ya fito wannan, kai da kanka, kai ka fi kowa sanin kanka, tsakanin kowa sanin tsakanin da Allah. Ka fi kowa sanin ni'imomin da Allah ya maka. Ka fi kowa sanin kana godewa ko ba ka godewa, to duk mu gyara. Allah ya gyara mu.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
فقد جاء رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Me laifin da suka yi? Faqad ja'a rasulun minhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su bayan da shi ya gari babban gari. Yaƙi baya cin gari. Komai lafiya a gari, arziki a zama ko'ina, Allah ya ƙara abu gari babban abu, Allah ya kawo manzo daga gari, daga cikin rasulun minhum, ɗan dangi wanda kowa ya san dangi, sallallahu alaihi wasallam. Kai malamai suna cewa da a lokacin da manzon Allah ya bayyana, a ce annabtan, a ce yin zaɓen nan ne, a sa kowa wanda yake tsammani zai samu a sa akwati a yi zaɓe, to da duk Makka Muhammadu za a zaɓa. A lokacin da manzon Allah ya bayyana, da a ce annabtan zaɓe ne, a ce a sa a yi zaɓe, to da duk Makka Muhammadu za a zaɓa. Malaman da ita ce me yasa? Saboda ai da aka zo za a mai da Hajar Aswad inda yake, ya yi kamar za a yi yaƙi ne, sai aka ce a ajiye duk wanda ya fara shigowa ya yi hukunci an yadda hukuncinsa. Da aka yi sa'a wanda ya fara fitowa ne da aka faɗa a zai Muhammadu. Duk taro ya ce rabina, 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 wuya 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 da tun ba bai iso ba. Sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan nan dai bayan sa ne manzo Allah ya aika yana wajen tafiya. Shi kuma a gida wajen tafiya yana da bokansa wanda yake zuwa da labarin duniya da ake ciki. Suna tafiya da abokin tafiyarsa suka zo wajen, sai ya ce wa abokin tafiyarsa, ni fa nan na saba ina da malami na da na kan je in ji labari, bokansa da yake ji labarin da yake faruwa a duniya.
Yace kai ni na mun zuwa ne wajen wannan nan. Ka je in labari mai daɗi na ba ka da ɗauki, in mara daɗi na ba ka wani lokacin ni ko kuma abin Allah kan lokacin da ba da wani labari a wajen. Shi kuma ce ni ko na saba zan je sai na je. Sai je bar shi ne yake. Da ya je yana ce masa akwai labari ke zuwa kuma akwai labari. Za mu annabi ƙarshe ne wannan lokaci kuma ya bayyana kuma a garin ku ne yake kuma ka ji ka ji ka ji ka ji irin halayen zuwa. Da ya dawo ya ji abokin da kai ya ya sanyi ya taba ga inda ba ka ji an daga maka hankali me yake me ya gaya maka? Ya ce ai ka ji ka ji ka ji abin da ya faɗa, amma ni ina ganin sifofin da ya faɗa nan a Makka in ba Muhammadu ba ne. Sai yi goni ba. An dai ba na Allah ba su da shi. Amma dai shaida ya ce in ba Muhammadu ba ne. A wasu duk abin da aka yi wannan sun fara ta Annabi Muhammadu. Kai ran da zai kaura ya koma Madina ya masa yi na Ali amanonin mutanen gari ne a hannunsa. Ya mamaki ba suna neman da za su kashe. Amma ko ba su da inda za su ba da ajiya hankali su kwanta ba wajen su. Sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan Rasulun minhu sun san shi, sun san halayensa. Allah ya zaɓe shi zai shi annabi. Wannan da ya kamata su yi masu su rungume shi, da mun san halin sa ne. Tun da ran da ma ya zo ya isar da aka abin da ba ya da ma da shi kenan. Yace yanzu in nace muku ga wani yaƙi zai zo su ga muku da za ku yarda? Suka ce in dai kai ka faɗa mu yarda don ba mu taɓa dai jarraba ƙarya da bakin mu. Da shekarar 40 ba a taɓa jin ko da alamar ƙarya a bakin shekarar 40 sallallahu alaihi. Da Allah ya yi Allah ya yi ya ga da mun ba ai to abin da ya kamata a ce a mun ga mun san haka ne sun ga alamomi amma ina fitar da mu kamar dama ana suka yi da fitar da wasu suka yi tashi. Wannan kenan sun kare su wanda Allah ya sun nan kenan ba da wani azabu sai wannan azaba Allah ya kama su wannan azaba da garin su. Allah ya dawo garin kirari bai ya abu rabba hadal bayt Allah ya abu min dun wa min khawf. Amma yanzu kafin da zama suna gaba da wannan azaban ko ya same su azaban jubi ya same su sun kafin wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma ka
كذبوا فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Wani za su yi zalunci sun ki su yi imani sun kai imanin ba inda in an ce mutum ya yi zalunci wato ya kai abu inda ba inda aka ci a kai shi ba ko ya yi aiki da kayan da ba nasu ba sai ya ce masa ya yi zalunci. To sun kai imanin da ya kamata a kai shi ba ga manzon Allah da ya kamata yi imani da bauta wa Allah sun je suna bauta wa dodanni sun bauta wa Allah kuma Allah ya ce su bauta wa Ubangijin wannan ɗakin wanda shi ne ya amintar da su daga tsoro ya amintar da su daga yunwa ba su kai.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Ku zo dai ku ci daga arzikin da Allah ya ba ku, mimma razaqakum Allah, Allah ya arzuta ku da shi, halalan tayyiban, amma ba wanda za a ci halalan tayyiban, abin da ya zama halili kuma mai kyau. Shi halal ya samu wato hawa-hawa zuwa musulunci. Lokacin da musulunci ya zo, alhalalu ma urifa asluhu. Duk abin da za ka yi amfani da shi sai ka bi asalinsa ka tabbatar halal ne Sannan ka yi amfani da shi. Farkon musulunci kenan. To ana tafiya, ana tafiya, a ƙara yawa. Sai aka dawo kan alhalalu ma juhila aslu. Duk abin da ya zo wajenka, in dai baka san haramun ba ne, shi kenan ka yi amfani. In ka san haramun ne, asalin sa ka bari, amma dai baka san haramun ba ne, shi kenan ya buya maka, ya amfani da shi. Saboda an yawa. To da duniyar musulunci ya yi faɗi, sai aka dawo kan hadisin Barira. Akwai wata kuyanga gidan manzon sallallahu alaihi wasallam Barira. Sai aka ba ta sadakar nama. Da aka zo aka dafa naman, aka yi miyar romo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya shigo gida, sai ya ga an kawo masa shi abincinsa ba romo, abincin kowa da romo, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, a yau kuma a gidan nan wani irin hali ake nuna mini, kowa abinci da romo na ba romo? Wajen suna a abincin ba irin naka ba ne, sadaka ne aka ba da Barira, kai ko ba ka da sadaka ya zuwa ba. Sannan ka san baya cin sadaka. Da iyalan da ba su cin sadaka, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, ha wa hiya laha sadaqatun wali hadiyatu. Ai ba ita ba ni aka ba sadaka ba, ita aka ba wa sadaka, ita wanda ba ya hadiya kai ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai a yi dawo wajen nasu ta kai ka samu, ba a san abin da ka samu ba ga a kai ya kai samu. In dai an baka ne kuma hanyar samu a musulunci, Allah ya saka su tare ya ce hikimatu. Allah ya guda huɗu su suka ba da hanyar samu a musulunci wanda yake halal. Ha firasatu, ka ce na yi noma na samu, ka samu. Ka kasabu, na nema na samu, ka samu. Ma mirasu, na gada na samu, ka samu. Tu tijarati, kasuwanci sai ya ka samu, ka samu. Wani su ne hanyoyi huɗu na samu. Da haka mirasu shi yake cikin da kyauta. Da kayansa ne, yau ya gadar maka, ya zama naka, ya ba ka. Da haka ya baka ma ka samu ne. Da kenan sai aka dawo zuwa halalu wajen nafsi kafin ka samu. Wa ga kuma halalan tayyiban, kuma yadda muka faɗa kwanakin baya, tayyib ya daga cikin miyali na shari'a. Allah yana faɗa a Qur'ani, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya halalta mana, wato yi wani wuri ya mutu bil ma'ruf wa yanhahu 'anil munkar wa yuhillu tayyibat wa yuharrimu al-khaba'ith, da kuma khair da shar, su ne mizan na shari'a guda shida. Ma'ruf mai kyau ne, Allah ya yi yi. Munkar mara kyau ne, Allah ya hana. Amma dai ma'ruf da munkar ɗin ba malamai ne za su gaya maka, ba ka ce a gari na ba. A'a, sai in kai ma idonka ya kai irin ganin ka gani. To da malamai suna cewa a musulunci kan mutum ya kai ya dubi aya ya ce ma a gani na kaza ne, to ana neman wurin su ilmomi ne guda 16, kowanne a cikinsu sai ya zama kamar yaren garinmu. Sannan daga aya ta gani na ai karɓa. Amma in ka ce malam wani ya ce, sai ka huta. Sai ka ba da labarin malam wani ne Malam wani ya kai ya gani, shi ke nan shi kuma. Yanzu muke wada kullum cewa mu a bar jarirai ne. In ka rufe jariri a ɗaki, ga shinkafa, ga nama, ga mai, ga gas kuka, komai ne a haɗe na haɗa shi abinci. Kai wannan jaririn a ɗaki sai yunwa ta kashe shi. Ko ba ta kashe shi ba? A ba abinci a ɗaki ne? Ya ci mana. Ba irin nasa ba. Shi wannan yana so ya rayu, a bari ba ta shigo, ta haɗa abinci da girka a ci, shi kuma ya sha abu. Tsakanin da malaman ku kenan, Allah ya saka muku da alheri. Saboda haka in ma'ruf ma malamai ne za su ce ga me ma'ruf ba addini. Munkar din ma malamai su munkar addini. Haka tayyib din ma malamai su mai tayyib addini. Haka din ma haka ya ce duk masu gama komai. Wani ne masallaci in kuntum iyyahu ta'budun. Saboda haka a gode wani da alƙiman da Allah ya yi, in dai mun zama bayan Allah ne mu wajen Allah, to mu gode wa Allah da ni'imomin da Allah ya yi mana. Allah mun gode. Saboda haka ne ake yin idoji saboda godiyar Allah ni'imomin da Allah ya bayar. Ita kanta sallah kana gode wa Allah ne. Allah ya saka wa su da alheri. Yace sallan gaba ɗaya ma godiyar Allah ne. In ka tsaya alif, in kai rukuyi hajabi, in kai sujada min jayi, in ka zauna dal Ahmadu. In kana tsaye alif, in kai rukuyi ka rubuta hajabi, in ka sujada ka rubuta min jayi, in ka zauna ka rubuta dal Ahmadu. Allah yana godiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Da gaba ɗaya ma sallar godiya ne, wasu aka kawo da lokuta na godiya. Lokacin da bacci ya fi daɗi ba kamar lokacin sallar asuba, to ka farka da gode wa Allah a lokacin kai sallar asuba. In an je hada-hadan ne abun nema, abun nema, ana hada-hadan nema, ana cikin nema, to ka dawo ka gode wa Allah da ya baka dama. Ka fita neman, wai na can Allah bai bai ta ne ba, kuma yi kira abu da ya sallar asuba. Lokacin za a tashi kasuwa a koma gida, to a koma a yi sallar asar tukuna a gode wa Allah. Lokacin za ta canjin yanayi, dare zai shigo, rana da fita, magariba kenan, dan ma a zo a zo a taro a gode wa Allah. Za a je bacci, to kafin a je bacci a yi ban kwana, to a je a yi ban kwana a gaban Allah, a je masallaci a yi sallar isha'i. Sannan wani sallar gaba ɗaya shi ma godiyar Allah ne. Allah ka yi wani halittar taka sai ya so take yi, Allah na gode maka. Duk abin da ya amfane ni wanda yake ta sai Allah na gode maka. Wani a wata halittar a surkuwa take, da aka yi kai rukuyi, Allah duk wanda ya amfane ni wanda kai da rukuyi rukuyi, Allah na gode maka. In kai sujada akwai abin da ke cikin ƙasa wanda Allah ya yi amfani ka, Allah duk abin da kai a cikin ƙasa Allah na gode maka. In ka zaka zauna wani abu ne a zaune yake, Allah duk abin da kai yi a zaune yake amfana na, Allah na gode maka. Sannan kuma kana nuna wa Allah, Allah wani baka ba shi damar yin wannan ba, amma ni zan iya tsayuwa, zan iya rukuni, zan iya zama kai, Allah na gode maka. Ashe duk godiyar Allah ne. Sannan an sati ana wannan ya zo a taro a wannan jirgin ba a gode wa Allah an yi mako guda lafiya. A gode wa Allah shi da ba. Idan idin karamar sallah ya zo, nan kuma lokacin azumi ya zo, a zo a gode wa Allah. A watan da Allah ya ba Qur'ani ya watan ya dawo na a gode wa Allah wannan watan. Ya gode zai zama.
Bayin Allah guda biyu ne ta suka samu Qur'ani, mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka da rana ka yi kama da mala'ika Jibrilu, ba ci ba sha, shi kama bai da iyali, balle kusantar iyali. Duk abun da za ka yi haɗa kanka wanda mala'ika baya yi, ba za ka yi shi. Da aka ce ba hana ka bacci ba, kai ma ba za ka iya hana kanka baccin ba, don wani lokaci baccin kai ma satan kai ke baka shirya ba. Da kuma na kuna nasu illa wusaha. Haka zuwa bayan gida, ba za a zuwa bayan gida ba, don kai ma a zuwa kake zuwa. Amma kuma abun mamaki, duk sakan in yinin kai ma kana bautan Allah ne. Yadda mala'ika duk lokacin bautan Allah yake, kai ma cikin yinin azumin nan duka kana cikin bautan Allah ne. Kai ka da mala'ika da biyu ke da rana. Da daddare kuma ka yi kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga ci, ga sha, ga zuwa wajen iyali, amma ibada wane mala'ika sallallahu alaihi wasallam. To kai ma ka yi koyi da daddare ka ci ka sha, kuma dai ka yi kiyamun laili. Kada ka mai da daren ka na azumi kamar sauran daren ka, wannan daren ka ne ka kiyamun ne da ma ake asham, don ko baka je kai ni gida ba dai ka samu wanda aka yi a masallaci, ka samu bambanci da kai kai ba kai ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In shekara in an gama, Allah ya kuma a ji a gode wa Allah, an yi azumi lafiya, to a ji a fita bayan gari a yi kafaro a gode Allah da yi karamar sallah. In an shekara kuma a je a taru a Arfa, kowace ƙasa ta turo wakilinta a zo a yi taron duniya na godiyar Allah. Yau mun shekara guda muna bautan Allah, da kowace ƙasa ta turo wakilinta a zo a yi taro a filin da kakanmu Adamu ya fara ganin kakanmu Hawwa'u, don haɗuwarsu ne ya sa aka same mu, da aka mu gode wa Allah a wajen. A zo Muzdalifa, inda suka fara kwanciyar aure, nan ma a zauna in ya samu a kwana don a gode wa Allah shi ma a wajen. A zo Makka, a je ɗakin Allah, ɗakin da aka fara gina wa Annabi Adam, daga baya Annabi Ibrahim sa ginin annabin annabawa, inda aka yi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da a gode wa Allah. Kai a je ka kai ka je ma Madina, kaga garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai haka yi tsammani ma kai gaggawa da ka jira kaɗan da mun gaisa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar ya shiga kama ruwa ne, kai ga ka tafi. Godiyar Allah kenan. Sai Ibrahim radiyallahu anhu ya ce in dai gode wa Allah irin wannan godiya, to ai ya kamata ranar Maulidin Manzon Allah ba shi ma a zo a taru a gode wa Allah da Allah ya samar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dama ana yi, ana biki, amma da ai taro irin da ake yin nan, mu nan ƙasar mu, Shehu za a Allah wajen su a koya, amma ana idoji wani waje suna ƙasar Borno suna yi, Haɗeja suna yi, Gumi suna yi, mu ma nan ƙasar Godiya ana kiran sallar cikaji, duk da ana yi, amma dai a taru a kammala abu. Shehu ya ce, ai ya kamata idin maulidin ba dukkan idoji. Sai ka ji wani mai sallah wai yana tambayar ka, a'a, ai mu a musulunci iri biyu kawai kuka sani, karamar sallah da babban sallah, da aka je kawo na uku. Ya manta ba, in an masa haihuwa yana idin godiya da Allah ya bai, ko ba ya yi? In ya samu mulki, yakan kira idi a yi wankan sarauta. Kai, wani abu ka samu sabon ba yanzu, sai a ce Wanda ya zo ofis ko? Ba suna yi ba? Wanda ya zo ofis ko? Cewa ya ci gwamna ya shekara ɗaya, a zo a yi biki, a yi idi, a gode wa ya shekara ɗaya na yin mulki. To duk wannan malam baka ce ba kyau ba, sai don mun taru gode wa Allah ranar da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba kyau. Abun mamaki kuma, wai sai ka je yana ƙoƙari ya ce maka wai wannan abun bid'a ne. Da abokin mana sai mu tambaye shi, me bid'a ne kam? Ai abun da Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shi ake cewa bid'a ko? To ai girmama ranar da aka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne ya fara koya wa duniya. Shi da kansa ya koya wa duniya. Kai, Allah da kansa ya nuna girman wannan ranar. Yi da za a haife shi a wannan aka haife shi, da za a aiko shi ma ba a canja rana ba, sai aka aiko shi a wannan rana. Da zai kaura zuwa Madina, ya kaura a wannan rana. Kai, da zai kaura zuwa wajen Allah ba ya kaura a wannan rana. Anya Allah bai nuna girman wannan ranar ba. Shi kuma manzon Allah da yake an san tawazu ne sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake Allah ya ce shi ma ya girma kansa. Don Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Bai ce liyuminu ba, litu'minu hadda shi a ciki. Litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Allah ya saka shi da dalili. Yace litu'minu billahi, wannan Allah ne. Wa tu'azziru wa tuwaqqiru kuma da manzon Allah ne. To daga shi da kansa yake yawan yin azumin tadawwa a ranar Litinin. Amma da yake tawazu'unsa bai gayyaci sahabbai ku zo mu yi ba. A'a, shi yake yi. Da yake da sahabban Allah ya saka mun da alheri, sun bai da manzon Allah makaranta. Duk motsin da ne sun tambaya me yasa kai kaza don su koya. Suka ce ya zama mun ga kana yawan yin azumin ta ɗauwa a ranar Litinin, me yasa? Nan ma ba yin tawajibinsa ba. Ya ce a ai wata rana ce mai girma. Ayan nan aka haife ni aka aiko ni, amma kawai sai ya ce ai nan aka aike aka aiko ni. Kai ka gane sama. Sallallahu alaihi wasallam. Ta ba mu mamaki, wai daga ji malami wai yana da awon malanta, amma yana ƙoƙarin wai ya ce maulidi bid'a ne. To ta ina kenan? In dai an samu zuwa sallan ya yi girman da aka haife shi, ya yi yanka, ya yi yanka saboda an haife shi. Lokacin da aka haife shi an yanka ragon suna, amma bayan ya zama manzon Allah ya zo ya yanka ragon sunansa. Da Allah ba ma kan dan da yake yanka rago ba don gode Allah, Allah ba shi dama. To manzon Allah ya yanka rago da kansa don godiyar Allah, Allah ya ba da shi. In kuma za a ce a'a sai yayi, sai an yi irin yanda ake yin nan ne ka yadda, to ai addinin gaba da shi an gare shi. Don ko masallacin da kake sallah, in muka je, in aka ce sai mun gaji ya yi kama da irin masallacin da manzon Allah ya bari a duniya, to lallai aiki ya samu kayan da yawa. Saboda haka Allah ya saka shi da alheri cewa annabi ya hana shi ne hujja, ba annabi bai yi ba. Annabi bai yi ba kan wa zai iya wani abin da ake yi da annabi bai yi ba. Ka shiga mota, kai ka shiga jirgin sama, ka ji aikin haji. Annabi ya shiga jirgin sama ya tsakanin Madina da Makka, manzon Allah Kwana 9 yi yana tafiya, sai na 10 ya shiga Makka. Saboda haka ake maulidi shi kuma shi ma don godiyar Allah, samar da annabi da Allah ya yi, ake gode wa da yin maulidi. To Allah ne ya ce a gode masa. Wani kuma yana mutu ya ta gudu da in dai kun zama kuna bauta wa Allah, ku gode wa Allah ni'imomin da Allah ya mana. A cikin ni'imomin gaba ɗaya babu fa Annabi Muhammad. Ashe shi ne kenan yau wajaba godiyar da ta kowa, godiyar sa ga kowa sallallahu alaihi wasallam.
In
Alhamdulillah.
Ya saka. A mai tambaya na tambaya, ya
Mun gane ne.
Aure na halal ne ga ɗan adam ya auri aljana ko kuma aljani ya auri ɗan adam?
A'a, ya za a yi a yi auren kenan. A yi aure wani abu ne na mu'amala tsakani, kuma na Allah ya yi shi waje ne na kamar banki na samuwar ‘yan adam. In ba don aure ba, da ‘yan adam sun yanke kenan. Amma ta nan ne Allah ya nuna samun adam. Adam farko dai Allah ne ya halicce shi da hannunsa. Aka halicci annabi sai da babu da aka kare shi annabi Adam. Daga nan su yi Allah ya ɗauki ture ko suka zama product sana ke samun ɗan adam. To in ban san yadda za a yi a ce namiji ɗan adam ya auri aljana kuma ya za a yi ba, ko kuma namiji aljani ya auri mace a mutum ba.
A wai tambaya ne wasu kuɗi kuma ranar Litinin, ko mutum ne ya rasu ya bar dukiya, iyalansa magada sun san yadda yake tara dukiya ta haramci. Ne ya za su yi?
Ba yanzu muka yi magana ba yanzu, alhalal wajhul akzi. Kai ba ruwan gada kai ne. Kai ga gada ne, miras kuma hanya ya samu, gado hanya ba ruwan ka kai. Ko ka san misali irin yanzu, afwan, ka san irin ma'aikatan gwamnatin nan ne, masu ɗiban kuɗin gwamnati. Kai ya zo ya baka, ba ruwan ka, shi ya ɗiba, kai ba ka yi. Shi ya ɗiba, kai ba ka yi, kai sai kai a tambaye ka, za ka san an bai shi ke ya ce ba kansa, shi ba da samu, shi ya bayani nasa shi kuma. Kai ya
Amma a kan shi ya kamata Allah ta kawo shi da zai ana gina sa kuɗi biyu biyu mutum na ya
Na.
Idan aka yi faru, shi ne na tafi gurin bashi.
A waye baki? To, a wanda ya baki ne ya baki, wanda ya bayani ka bayani ne masa. Nace wanda ya baki ne ya baki, wanda ya bayani ko bayani ne masa. Ko ba mukaddami ba ne ka samu ya bayani, ka samu bayani. Amma bayarwa ba wanda zai baka sai mukaddami mai ilimin bayarwa ne zai baka. Saboda haka Shehu ne ba mu kenan, Allah ya ta mu riƙa mu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya tsara lafiya a ƙasar mu. A da musu da Allah ya taimake su, bayan musu Allah ya rama gare su. Yau ma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kara musu yadda, Allah ya kara musu karama, Allah ya tsare wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya kara mu albarkar albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar mu Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya zama da mu lafiya a ƙasar mu. Duk da kuma Allah ya magani su. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mu, Allah ka yaye mu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ya musu lafiya, masu lafiya Allah ka musu lafiya, wanda da Allah ya biya mana duk abin da muke nema a wajen alheri Allah ya ba mu, wanda muke tsoro Allah ya kiyaye mu lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kabi azumin mu, Allah ya kabi sallolin mu, Allah ya kabi ibadun mu, Allah ya kabi addu'o'in mu. Ga dai watan muna cewa zai zo, zai zo, ga shayin an shiga 12. Saboda haka mu dage, mu dage, mu dage, mu dage, wata garabasa ce Allah yake bayarwa a cikin watan.
Wani da garaba ta yin Allah yake bayarwa a wannan wata, me yi wa da wannan garaba mu yawaita zikirin Allah a ciki, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita istighfari, mu yawaita nabi da karatun Qur'ani. Dan lokacin nan shi ne lokacin namu, ku tsara ne da yawa a cikin Allah ya karɓa mana kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha sadu fati. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.